Kai ta yi hidima kada ka riƙe sirrinka, duk abin da ka dosa ba za ya ma wahala ba. Yau ga Ummul khairi an saka na hawaye, kai sa rigar sutura ka share hawaye. Wasu saboda na san da suka ci ɗan waye, ɗan ne ya bar hawan su ba za ya iso.
Ƙara lafiya da nisan kwana.
Yan uwa ga hagu ta zama na ga hakikar malkuta a cikin jabaruti. Shehu kai ne na so ki sabuwar maluti. Shehu kai ne cikin daulati. Masu zance ga amu kai ka samu su sauƙi. Ga tajallin suna cikin tajallin zati. Ga sifofi su tattare cikin sifofi. Izzatin layi da kai aka yi kowa fenti. Masu harkoki ma da kai suka yi harka. Ga abin mamaki sukan yi koma ne. Ba mu shakkar mu kaɗai ka ko muna kan titi. Kaddara ai ta kai ne cikin kudura ce. Shehu halin ƙaunar ka ya zama halati. Ga suluki a cikin ka ya zama jazabati. Ka kamar abadi ya kaɗai kamar azalati. Cikin shari'a kan cikin cikin taurati. Bayyanar farko a kirin ta jallin sati. Rayuwar gaiwa lokacin da ne aukati. Wanda gausi waye ya tattare daraja ce. Duk yaban masu yabo ana ka bai wuce baiti. Masu neman su sane ka sun riga sun lati. Masu rinnawa sun shige cikin mutuwati. Masu duban nasaba da kai suka yi miƙati. Shehu kai ne gaibul guyubi zancen kotu. Malamai yawa cikin ka ne suke ta zabati. Zakirai na zikiri da kai cikin zikirati. Nazirai yau sun rikice cikin hidimati. Kakanar abadiya tana cikin azalati. Ya din neman talikai mabuyan zati. Kai nake ta yabo shewa a cikin abayati. Ya yi tafi da azam ka ya yi hujubati. Shehu kai ne sirrin dala'ilin khairati. Markazin Busiri da kai ya samu sabati. Haskakar Alfazazi ya ta jallin sati. Kai ka san annabi kai kadai kake masa baiti. Sannan Abdullahi abin ado baya ci. Kayan gwamnati ce da kore da kore rayuwar Shehu ta zo da dukkanin ramati. Ambatan ka gare shi ya kore da yin ka yi gausin layin mamma wani harjati. Ka zamo ruhin kunna asalin azalati. Ka zamo nurin nuri bayyanan nurati. Jawarar manya bayyanar salatul fati. Sahibul faida garkuwa ga mai nunati. Ya hakikar kowa cikin shiru ko sauti. Ya ta jallin ƙarshe a zan cikin azalati. Walwali mai sheki a yau ala ya hutu. Don mashashan fili ciki ka yanki fuloti. Sha yabo sha zagi ya doga Umar Futi. Sha kwatancen manya isar na kwanto alti. Bayyanar matsalolin da zai kere ta salati. Masu sanzance a cikin ka sun yi sukuti. Ya Shehu waye zai san ka ya taɓa madarati. Waye riske ka bare ya ce kana kan titi. Wanda ke son ka muradi ya shige jannati. Wanda ko ya ki mutum ka zai shige lazzati. Zahiri shi ya kira ka sahibul faidati. Batini shi kuma ya kira ka ainihin zati. Faruwa kuma cewa take da kai kairati. Shehu ƙarshe ita kai kira ka ainihin zati. Martabin duka babu madogaran duka bati. Samuwar duka zati magangarar duka bati. Sahibul aukati hakikanin ayati. Jumlatul jumala'i kadaituwar duka lati. Kai kadai nake Shehu sahibul faidati. Kai kadai na sani a cikin shiru ko sauti. Rayuwa a cikin sambura ta zama mauti. Mutuwa a cikin Shehu ya kira ka hayati. Na san Shehu ne da ke cikin faidati. Dan sabar kan wasu wani sahibul abayati. Mallakar mulkin sasano su sahibul kuki. Dan sabar mai nasara ku sau adar ka salati. Dan tukan mai kora isa na kuntu anti. Sannu sunan mai yawa saituwar mai saiti. Wanda duk ya ki bar amakansa ba shi da noti. Sannan alƙiblar kawai sai ki zargi ba. Dole ne sa ba cikin kayan marwati. Dole ne kafin alwala a yi niyya. Da Fatiha ba ta cika da an Basmalati mai shiru a cikin shehu yanzu ya daga sauti. Zan tuka a zauna suna yin zilati, ga zabura hannun mu sai a miƙati. Shehu Qur'ani ya haɗe su kan jumlati, shehu shine mata da tattarar kalmati, shehu sarham shine ya zama dole sukuti. Shi ba gobir zance yake cikin abayati, shi ba ke ƙyale shi ya sa ni kai ta zamati. Shi fasili da burki ya kore dukkan bati, garkuwa sai da tamamu ƙarshe illati. Sai uba ga fadila da sahibul aukati. Shi ya nan da nisa take zuba ta da waiti, ya yi lahi karo dubu dubu na salati. Dan nake son na tsaya na karkare a bayati, wanda na yi wa barhama sahibul aukati. Na ga Umar Rabi'u ne ya tsaro baiti, ko kace aka lafiya da salati. Ko kace
A kafar Shehu da sama, a kafar Shehu.
Sayyida Umari Nasi. Sayyida Umari Nasi. Ma'ana ta Hassan wal Husaini, Sayyida Ummani Yasin.
Ya yi a yawo ta ali, ba ni fuskar sani ban makulli, warware damuwa na da kulle, garkuwa na da sanyi ali. Mai zamani da ka buɗe, ba ni sirrin sani na yaƙini. Ina imani a yashin tijani, sirrukan da'irar su kamani, ɗauki bai
Sanya su gani. Ummu Hani Yasin.
Shehu Barhama waƙa na shiryo, zuciya a tiyanka na koyo, Umma Hani ya banta na shiryo, wani rashe a tushe na kallo. Sai na yi, sai na yi ya muradu, zan je a kan Umma Hani. Gaisuwa gunka abban fadila, maganin damuwoyin mujamala, da ƙasar abaje kan batula, wanda ya koshi ya girma kala. Abba sarhama ne, Shehu Barhama ne, sai ka so riƙe su kamani. Umma Hani ya ita dai sai da tashi face, ga matakin sani ya nufa ce, a wajen Shehu Barhama ya ce, ta tana matsayin hadima ce, ta isa ta cika ta buwaya, a cikin masu ƙaunar kisali. Ni dole in gaida ke a tsayayya, shehu ne a gaban ki da baya, gaskiya dole ta karɓa karya, kai ki sun kuma juya baya. Shehu da sai da Umma Hani, ko da matsala gausin zamani. Sayyida Umma Hani ya. Ke kin yi nisa cikin shehu na ji, na gani ban da me wasu sun ji, sassaka ƙwace komai da gamji, kin cire ga cikin goge kurji, ko a so ko a kike uwa ce, jinjina sai da Umma Hani. Sayyida Umma Hani ki kwalliya kin yi
Ta nema faruwa ce ta koma makoma, ayyukan Shehu ta kankame ma, ga abin nan da kowa ka nema. Shehu ce yarsa ce aka nama, bayyanar Shehu ce Muhammad. Sayyida Ummu ya sani. To ilimai daga ta tattare su, yau magautanta ta bibiye su, matsalar kauni ta warware su, allakokin mu ta daƙile su. In ta ce shi ya ce babu sanya, babu tsoro gurin Muhammad. Sayyida Ummu ya sani. Dutsen kar mutanen kuke ne, a gida bisa tsauni da bene, ya ga damar mutanen kuke ne, bincike ba ya sawa a gane. Haka ne, haka ne, babu shaka, ba ni dama Khalifa Tijani. Sayyida Ummu ya sani. Ai wanda ya soki shi zai yi cara, dakare na shirin da da kura, Ali in ya sa aikin ku gyara, masu mulki ake kaiwa ƙara. Ko ina kika je ke yabace, zamani na ku ne yau Buhari.